Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan wata mai albarka, watan Ramadana, wanda ibadu a cikinsa ake ninninka ladansu, ake kuma ɗaɗɗaura shaiɗanu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka yi na wannan azumi, ya sa kuma duk ibadun da za mu yi a ciki su zamanto karɓaɓɓu. Albarkan wannan wata, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan Alƙur'ani. Bayan haka yan uwa, bayan sallama, assalamu alaikum mujaddadan. Za ku ga wani saƙo da nake son zan wato gabatar da shi yanzu a mazaunin saƙo da kuma ko in ce nasiha zuwa ga wato 'yan uwanmu 'yan izala. Nasiha zuwa ga 'yan uwanmu 'yan izala domin su duba abin da yake faruwa, su daina faɗa da abin da yake waƙi'i. Idan an ce abu waƙi'i, ma'ana wanda yake haka ne kaman bayyanar rana. Idan mutum na da ido ba zai iya musun ya ga wannan ranan ya ce ranan nan ba daidai ba ne, ko ya ce ranan nan babu ita, sai dai in mutum makaho ne. To akwai abubuwa da dama waɗanda waɗannan abubuwan 'yan izala su yi haƙuri, waƙi'i ne, abu ne wanda yake tabbatacce, su sun sani, mu mun sani, 'yan uwansu musulmai, sauran waɗanda suke ba musulmai ba da sauran mutane a duniya sun sani. Ba a faɗa da waƙi. Idan misali ya zama na cewan ga rana ta bayyana, kowa yana ganin ta, sai wani mutum ya zo ya ce shi bai yadda wannan rana ba ne, ko kuma bai yadda cewar ranar na akwai ta a sama ba, to wannan mushkilarsa ce. Amma dai duniya ta ga cewan ga rana ta bayyana, kuma hakikatan ga ta nan a sama ana ganin ta. Abin da ya ja hankali na zan yi wannan zance, kasantuwan yanda saha ta social media ya zama na ta ɗan ɗauɗimi kwana biyu, musamman an samu waɗansu abubuwa da suke zuwa daga wajen waɗanda ba musulmai ba, daga kuma wajen waɗanda ƙabilanci su ma yana damun su, mutanen kudu, dangane da abin da ya shafi Honorable Minister Isa Ali Pantami, akan zargin da ake mai, wata jarida ta wallafa cewan America ta sa shi a cikin watch list na terrorist, 'yan ta'adda da sauransu. To ala halin, duk da jaridar ba wata jarida ce mu utamana ba, sannan kuma bani ba da shawara a musulmai su ɗauki cewan wanda Amerika ta ce shine ɗan ta'adda a wajensu shine ɗan ta'adda. La, Amerika duk suna ƙin musulmi, duk musulmi maƙiyinsu ne, maƙiyinsu ne, wannan babu shakka a kai. Ba mu goyon bayan Amerika sai ta ce wane ne ɗan ta'adda sannan mu ce shi ɗan ta'adda ne. A'a, da Amerika ta faɗa da kar ta faɗa, in shi ɗan ta'adda ne kawai shi ɗan ta'adda ne. In shi ba ɗan ta'adda ba ne, ko Amerika ta ce shi ɗan ta'adda ne, wannan mutumin ba ɗan ta'adda ba ne. To ala ayyi halin, maganar da zan so na yi shine kasantuwan yanda wasu daga cikin ƙungiyar izala abin nasu ya ɗan ɗauɗumi, suka zamana suna ta mancewa da waƙi'i, suka mance, ko in ce ba mancewa ba ne, sun sani, sun san haƙiƙanin gaskiya, sun san yadda aka dosa, sun san ina lamarin nan yake. Allahumma in ya zamana wanda bai gana wannan abin ba, ko da yana kiran kansa malami a cikin izala, sai mu kira shi kawai cewan yana da ɗan wauta ne, bai gane yadda duniya take ciki ba. Amma babu shakka, babu shakka, yan uwa a jini, bisa ittifaki na dukkan wanda yake son gaskiya ya yadda da waƙi'i, ba wai matsala ce ta addini ka ce gan shi a littafi, a gashi a zahiri, kullum ka buɗe tibin ka zaka gani, duniya ta sani, an yi shaida cewa duk yanda kaga wasu 'yan ta'adda, wanda 'yan ta'addan nan suka fake da musulunci, suka ce da musulunci suke yin ta'addancin su nan, babu shakka karankaf ɗinsu bil ijma', Allahumma illa nadir jiddan wa qalilun mahum, zaka same su dukkan su 'yan salafiya ne, wahabiyawa ne. Idan ka kalli ƙasan Pakistan, kana zuwa zaka ga mutane ne waɗanda suke ɗangalallun wando, cikakkun gemuna, shehinsu Ibn Taymiyya, Abdul Wahab, Ibn Usaimin, Bin Baz, Albani da.
Da sauransu. Waɗannan su ne shehunansu, babu shakka. Idan ka tafi Pakistan, Afghanistan, haka abin yake. In ka zo ƙasan Iraki, kaga ana rikici, an samu wannan ɓangarewa na ƙungiyan ISIS, wannan wanda ake kiranta a daular Islamiyya fil Iraq wa Sham, Da'ish kenan. Su ma za ka samu abu ɗaya ne, kamanninsu nan iri ɗaya ne, wandan nan a sama, gemun nan a cike, shehin Ibnu Taimiyya ne, Abdulwahabi ne, Bin Baz ne, Usaimin. In ka tafi wajen Mali, haka abin yake. Dukka in ka haɗo su, sawa'un bi ta'addudi asma'ihim, yanda sunansu yake bambanta, Alƙa'ida ne ko Taliban ne ko Da'ish ne, ISIS kenan, ko Jabhatun Nasara ne ko Ansar ne ko waye, dukkansu in ka haɗo su masu sunan da a wannan rumfansu guda ɗaya ne da dukkan salafawan duniya, shine Ibnu Taimiyya ne a sama ya yi musu rumfa, Albani, Bin Baz, Usaimin, waɗannan shehinsu, masdarinsu, gurin da suke kwaso wannan guba a zamanance yanzu, babu ɓoye-ɓoye, ku yi haƙuri yan izala, ita ce Jami'atul Islamiyya Madina. A nan suke ɗebo wannan ta'addancin. Billahi lazi, abu ba zai yi ya yi ta tafiya a haka, ana fitowa ana ku ne kuna ba ku bane, ku ne ba ku bane. Balga waƙi'i, abubuwa suna tabbatarwa. Duk wani wanda zaka gan shi da wannan gubar, wai me yasa ba a samun wani ɗan ɗariƙa da wannan gubar? Me yasa ba a samun wani wanda ba wani musulmi mai wata aƙida daban ko da wannan gubar? Gubar dai tana fitowa daga cikin gidan salafawa, amma an fito wannan 'yan ta'adda ba mu bane, ba mu bane. Amma kuma in an duba aikinku da sifar ku, hatta sifa na kamanni da aiki na komai iri ɗaya ne. To mu abin da muke so mu faɗa, ba muna yi don mu ayyara wani ba. Kasantuwan matsalolin da muke ciki a wannan ƙasa, ƙasar mu ta shiga cikin ƙasashen da Allah ya jarrabe su da wannan musiba, wannan musiba, wannan musiba na wannan rashin zaman lafiya da sunan addini da sauransu. To dole ne, ba zai yi kawai a yi shiru bayan ana kallon ga yadda wutar yake bullo kai, a yi shiru kuma a kasa gaya wa mutane domin su faɗaka su hankalta ba. Wannan abu kullum abin da muke so mu ƙara nuna wa gwamnatinmu ta Najeriya shine, a wannan idea na faɗa da Boko Haramun, a faɗar da gwamnati take da Boko Haramun, ta sani ba faɗa su, wannan abu ne wanda yake ideology, a ƙwaƙwalwa yake, afkar ne. Dole idan abu ya zamanto afkar, tunani ne, to da bindiga da bom da makamai baya yakansa ya kashe shi. Ko da an samu wasu generation da yanzu gwamnati ta zamanto ta fi ƙarfinsu, ta kifar da su, ta rinjaye su, to matuƙar wannan afkar ɗin tastamir, to za a samu tuwallidu mithla ha'ula'in nas, za a samu wannan afkar ɗin tana haifar da irin waɗannan hororin mutanen. So da yawa in za a kawar da su, to ya tsulu qarnun akhar, za a samu wani kuma ƙahon na daban ya fito. To ala ayyi halin, abin da ya kamata mujabaha, ba a ce gwamnati kar ta yi ƙoƙari wajen daƙile su ba, amma abu na farko gwamnati ta fara fuskantar fikiran da tunani, ta ina wannan fikiran ya samo asali, meye dalilin tushen wannan ta'addanci. To idan an lura, abu ɗaya, biyu, uku zuwa waɗansu masu yawa kaɗan daga cikinsu, abin da yake samar da wannan fikira, sawa'un duniya ta sani ko gwamnatinmu ta sani ko bata sani ba, ballantana ma ta sani, abin da yake jawo wannan afkar ɗin, billahi lazi la ilaha illa huwa, abu ɗaya ne. Wasu zumra ne, fi'a na wasu mutane suka ware, suke da wani itikadi na cewan su kaɗai ne sha'abullahi muhtar, su ne zaɓaɓɓun Allah su kaɗai. Duk wanda bai yi musulunci irin nasu ba, ba musulmi ba ne. Duk wanda bai yi addini irin nasu ba, bai da addini. Duk wanda bai bi sunna irin nasu ba, sunansa ɗan bidi'a. To waɗannan mutanen, ma dama a mazaunin musulunci shine abu mafi tsada a gurin wanda muke gadara da shi, za ka raba ni da musulunci, to babu shakka, babu shakka za ka iya raba ni da raina. To gwamnati ta duba meye ya jawo wasu mutane kullum da'awansu shine mu, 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 waɗancan anta a gurinsu kai fi ahsanil ahwali, idan sun maka shaida mai kyau, wai sun rufa maka asiri, a gurinsu shine anta mubtadi'a, kai dan bid'a ne. Mafi kyakkyawan shaida da za su iya maka guda ɗaya shine anta mubtadi'a, kai dan bid'a ne. Ya kamata a lura da wannan abin. To me yasa za a zama to cewan su ɗauka cewan a musuluncin su daban, Yanda suke kallon Allah ya sha bamban da yanda sauran musulmai suke kallon Ubangiji. Yanda suke kallon manzo Allah ya sha bamban da yanda sauran musulmai suke kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda suka ɗauki tauhidin su ya sha bamban da yanda musulmai suka ɗauki tauhidin su. Yanda suka ɗauki komai nasu a ibadunsu, a kamanni ma sai da suka yi ƙoƙari su saba da musulmai, kas su yi kala ɗaya da musulmai. Kamanni sai da suka yi ƙoƙarin su saba da musulmai, a ɗangala wando, a yanke shi, a aske kai, a cika gemu. To gwamnati ta lura, wai wannan abin yana da bambanci. Ita wannan sifar ta aske kai, cika gemu, yanke kafafuwar wando, gwamnati ta sa ido, yana da bambanci da sifar 'yan ta'adda na duk duniya, na duk duniya. To kuma sai aka zo ƙasanmu, sai aka samu wasu mutane. Na ɗaya. Na biyu, gwamnati ta ƙara tambayan kanta, su 'yan ta'addan duniyan nan kullum in sun tashi waye suke cewa malaminsu, shehinsu, jagoransu? Ibnu Taymiyya. Su waɗannan 'yan ƙasan waye malaminsu, shehinsu, jagoransu? Ibnu Taymiyya. Magana ce ta Allah ba, magana ce ta Allah. Mu duk abin da za mu yi ba za mu ce muku kafirai ba, amma dai za mu faɗi gaskiyan haƙiƙanin abin da muka gane, kuma mu tabbatar muku da misalai. To wannan abubuwa ya je ya dawo, idan sun samu dama abin da suke yi shine in ba su da ƙarfi a cikin daula, ya zama da cewa akwai musulmai masu yawa sun fi su yawa, akwai gwamnati ta fi ƙarfinsu, to a lokacin za su yi ta ƙoƙarin shiga cikin musulmai suna yaɗa da'awarsu. In ma ana kawo fikiran ana danganta musu, za su dinga korewa, ƙarya ake mana, mu ba kawarijawa ba ne, mu ba 'yan ta'adda ba ne, za su yi ta korewa. Saboda me? A lokacin musulmai sun fi ƙarfinsu, gwamnati ta fi ƙarfinsu. Amma daga ran da aka ce daular nan an kifar da ita ta dawo hannunsu, billahi allazi la ilaha illa, duk wanda baya kan aqidar su sai sun kashe shi. Duk wanda baya kan aqidar su sai sun kashe shi. Idan mutum yana son ya ga wannan abun a aikace, a aikace a yanzu nake maka magana, tafi Libya. Je ka ga Libya tunda aka kifar da gwamnatin Muammar Gaddafi, a je a duba a ga me yake faruwa. Duk wani wanda ba wandansa ba dangale yake ba, bai da tunani irin nasu da fikira irin nasu, billahi lazi kana shiga hannunsu sunan kaɗan. Akwai wanda ya kira ni, maganarsa tana nan, yana magana yadda kasan zai yawaye, yana cewa shi abin da yake bashi mamaki, za su shiga masallaci tare da mutanen nan su yi sallah, amma suna fitowa daga masallaci sai su kalle ka su ce kai musulmi ne ma tukunna. Saboda me? Baka yi imani da irin fikirarsu ba, baka yi imani da irin tunaninsu da yadda suke kallon addini ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mu a haka ba, ya ba mu wannan abun a aikace alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ya ce inna min akhwafi ma akhafu alaikum, mafi girman abin da na fi ji muku tsoro in ji annabi, min rajulin, ku samu wani mutum ƙara alƙur'ana, ku gan shi kullum karatun ƙur'ani, mu ne Ahlus sunna, a zo a yi karatu, mu ne sunna, mu ne kitabu was sunna, ƙara alƙur'ana. Manzo Allah ya ce hatta zahara alaihi atharuhu, har sai da ya zama alamu na alƙur'ani ya bayyana a tare da shi. Wa kana rid'an lil islam, wannan mutumin ya zamanto kariya wa musulunci. Za a ga kamar musulunci yake ba kariya, sai mun taimaki sunna, sai mun daga kitabu. Manzo Allah ne yake magana. Manzo Allah ya ce summan salakha min dinihi, wannan mutumin sai ya fita ya bar addinin musulunci da yake ciki. Ta yaya zai iya fita ya bar addinin musulunci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yarmi jarahu bishirki, zai kalli dan uwansa musulmi sai ya ce mai kai mushriki ne. Daga baya kuma yuridu qatlahu, sai kaga bayan ya ce mai mushriki, inji annabi ya ce sai zo yana neman ransa. To dan Allah, dan Allah, bisa adalci, yau su wane ne suke cewa wasu mushrikai? Yan izala ne suke cewa musulmai mushrikai, sauran musulmai yan uwa musulmai mushrikai, ko kuma sauran musulmai ne suke kallon yan izala suna cewa yan izala mushrikai? Tambaya saboda Allah. Wannan hadisin manzo Allah ne ya faɗa, ya ce mutum za ka gan shi yana ma'anan kitabu wa sunna, amma daga baya zai bar musulunci. Manzo Allah ya ce sai ya zo bayan ya bar musulunci, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai kaga ya kalli dan uwansa musulmi ya ce mai mushriki, yana neman kashe shi. Jamil, mu tambayi kanmu, mu yan ɗariƙa da sauran musulman duniya, mu ne muke kallon yan izala, salafawa, wahabiyawa, kawarijawan wannan zamanin mu ce musu mushrikai, muna neman kashe su, ko kuma a su ne suke kallon mu mu a mazaunin mu musulmai da sauran yan uwa musulmai suke ce mana mushrikai, suna neman kashe mu? To wannan muƙaddima da na yi bisa tuduwa, in dawo in yi tarkizi akan maganan Isa Ali Pantami. Maganan Isa Ali Pantami, yan uwa, babu shakka magana ce da take da harcen damu. Ta wani guri zaka faɗaɗa, ta wani guri zaka tsuke.
Mun sani babu shakka ƙasanmu da muke zaune, muna zaune musamman mu da muke arewacin Najeriya, to akwai ɗan wani sa'insa da yake tsakaninmu da mutanen kudu na cikin Najeriya, cewan wasu suna ganin su ba su son 'yan arewa saboda ƙabilanci ko saboda bambancin addini. Za su iya yin wannan abun ko ma ta wani hali, su dubi wani mutum a musulunci, musamman an ce ramzi ne wanda yake da alama na addini kamar Isa Ali Pantami, su jingina shi da ta'addanci ko su ce kaza da sauransu. To ba za mu rufe idonmu akan wautan waɗancan mutanen ba saboda abin da suke faɗa, sai mu bi su haka kawai sar haka da sauransu. To amma idan mun dawo mu ajiye batun mutanen kudu, mu ajiye batun ƙabilancinsu da bambancin addini, Isa Ali Pantami a cikin wata zumra yake? Yana cikin zumran Salafiyya, Wahabiyya, 'yan Izala. Jamil jiddan, wannan ƙungiyar ta Izala Wahabiyya tana da alaƙa da ta'addanci ko ba ta da shi? Tana da alaƙa da ta'addanci. Don haka afrad ɗinta da a'ayan waɗanda suka zamanto mashhurai a cikinta, za ka samu duk wanda ka same shi sai ka same shi yana da wannan fikira na tatsarro, ko mun kankantansa sai ka samu. Da haka mu maganan da muke yi a nan, abin da muke faɗa, menene hukunci duk wani ɗan Izala in yana ganin an kira ɗan Isa Ali Pantami an ce mai yana da alaƙa da ta'addanci? Mun faɗa mu ba ruwanmu da Amerika, ba Amerika ba ne za ta sa mu ce mai ɗan ta'adda, ba kuma ita ce za ta hana mu mu faɗa ba. A'a, za mu duba waƙa'iq, za mu duba haƙa'iq. Akwai dalilai da suka nuna mana cewa yana da alaƙa da wannan abin. In dalilai ya nuna mana, shikenan, da Amerika ta faɗa da kar ta faɗa wannan shi rage. Dama Amerika mun san makiyar musulunci ne, ba za su taɓa son musulmi ba. To abin da muke tambaya shine, shin Isa Ali yana da alaƙa da wannan abin? To tambaya a nan, ba za mu ba da amsa kai tsaye ba, amma za mu ba da misali. Yanzu za mu danna wani abu. Idan mun danna, kowa ya yi wa kansa hukunci, ko da gwamnati ne ta yi wa kanta hukunci. Tambaya shine a nan, menene mutumin da ya fito yanzu a halin da gwamnati take cikin yakan 'yan ta'adda ɗin nan, an san abubuwan da ya je ya dawo da abubuwan da yake faruwa, menene hukuncin mutum da ya zo, gwamnati ta san shi, wani ramzi ne daga cikin rumuz na gwamnati, babban mutum ne daga cikin manyan gwamnati, sai ya fito sai ya ce Usama bin Laden yana mai addu'an Allah ya ji kanshi, su Maula Umar yana musu addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, sun yi jihadi. Menene matsayin mutum yanzu a gwamnatance a Najeriyance ya fito ya ce ina so Allah ya ba mu dama za mu je mu yaƙi Amerika, mu je mu kai musu hari, wannan jihadin muna so in dai Allah ya ba mu dama sai mun je mun yi wannan abin? Mu yanzu tambayar da muke yi kenan, idan mutum ya furta wannan a gwamnatance a Najeriyance, meye matsayin wannan mutumin? Meye matsayinsa? Da haka mu yanzu za mu ji jawabi daga bakin shi Isa Ali Pantami. Idan wannan maganan da ya faɗa gwamnati tana ganin wannan maganan lafiya laune, babu komai, wannan maganan bayi da alaka da ta'addanci, bayi da alaka da komai, mu ma bamu da shi kenan, mun haƙura mun janye. Mun gwamnati ta fi mu gaskiya, domin ita ce ta fahimci yadda ake bincike, ita ce ta san ƙa'idoji, mu ma mun janye. Amma mu dai mun sani yanzu mutum ya fito ya ce Boko Haram yana musu addu'a Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ƙarfafi su Usama bin Laden, Allah ya ƙarfafi su Maula Umar, shugaban su Taliban da Alƙa'ida, waɗannan duka ana musu wannan abin. Ya fito ya yi wannan addu'an, gwamnatin Najeriya kuma tana kallonsa ta sa ido ta ƙyale shi. Mu mun san wannan abun mustahil, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma yanzu wannan tambaya ce muwajjaha zuwa ila tarfaini, zuwa ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko, ɓangaren gwamnati. Shin a mazaunina na ɗan Najeriya zan iya fitowa in yi wa waɗanda duniya take kallon zuwa mazaunin 'yan ta'adda, su Usama bin Laden, su Maula Umar, in musu addu'a, in ce kuma ina so Allah ya bani dama in je in yi jihadi a Amerika? Sunana menene a wajen gwamnati? Sannan ɓangare na biyu, ɓangaren Izala, mutumin da ya ƙara faɗan haka ya fito ya ce yana son ya yi jihadi, ya je ya yaƙi kaza, wai dan Allah dan Annabi, meye hukuncin wannan? Kana so ka je ka yi Allah ya karfafi Usama, Allah ya karfafi kaza, Allah ya karfafi kaza, me hukuncin wannan? Da haka yan uwa nake so da Allah za ku taya ni mu ji wannan abin. A idan kun taya ni sai mu duba, sai mu ga menene matsayin gwamnati a kai, domin idan gwamnati ta ji, ita ce wacce za ta fi ba wa kowa amsa yadda ya dace. Da su ma 'yan izalan idan sun ji, na san ba za su ce sharri ake musu ba, insha Allah.
Kuma insha Allah ta'ala muna nan akwai ran da za mu tunkari Amerika da ikon Allah.
Kun ji yan uwa, kuma insha Allahu ta'ala muna nan, akwai ran da za mu tunkari Amerika da ikon Allah. Wannan muryar Isa Ali Pantami ne. Ina so yan uwa su kasa kunne su ji me yake faɗa. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da muka ciro, ba su da yawa. Yawa.
Kuma insha Allah ta'ala muna nan, akwai ran da za mu tunkari Amerika da ikon Allah. Kuma da ikon Allah, Allah zai rugurguza su ya tabbatar da addinin Allah. Ga ƴan uwa da dama, wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah ya jikan Ahmad Al-Fadil Al-Khalaili rahmatullahi alaihi. Allah ya gafarta masa kurakuransa. Dan adam ne iya da kurakure a wurin Allah, Allah ya yafe masa. Wa kenan? Shine Abu Musab Az-Zarqawi. An haife shekara ta 1966 Christian era, in kai lissafi shekarunsa 40. Ya yi karatu na zamani ne a ƙasar Jordan. Bayan ya kammala daga nan ya yi hijira ya koma Afghanistan a ranar 1989 Christian era. Ya zauna a ƙarƙashin Usama bin Muhammad bin Laden, Allah ya masa rahama ya gafarta masa kurakuransa. Dan adam ne, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Bayan nan wani lokaci aka ba shi shi ma camp ɗinsa a nan Iran. Amirul Mu'minin Mulla Muhammad Umar hafidahullahu ta'ala ya ba shi camp ɗinsa ya buɗe. Ana farkon bayan 11 September aka ji mar mummunan ciwo a kafarsa, aka ɗauke shi aka kai shi Iraki, ya daɗe yana jinya. Bayan ya gama jinya, inda ƙarshe wannan gwagwarmayar Iraki ya zo, makiya Allah suka shigo cikin ƙasar, da ikon Allah ya tada camp ɗinsa, suka tinkari makiya Allah. Har lokacin da Allah ya sa aka zo aka yi suna kun ga yake ainihin rawa, taka rawa, duk da dai akwai abubuwa da ake nasaba gare shi na kurakure, wasu na iya tabbatuwa, wasu na iya wa sharri aka masa. Muna roƙon Allah ya yafe masa. Babu kokonto na iya yin kuskure a ciki, don a matsayin sa dan adam ba ma'asumi ba ne. Wannan kullum mu ɗauka zai iya yin kuskure. Ayyukansa na ƙwarai muke roƙon Allah ya karɓa. Kula ga wannan, a lokacin suka zo suka yi bombin gidan da yake ciki da wasu jama'a da ke kewayensa su tara. Aka yi bombin din, saboda tsabar yadda bombin ya ba a ma gane jikinsu, sai ainihin fingerprint aka gane cewa shi din aka kashe shi. Wanda kauli raji ya tabbatar cewa an kashe shi. Shi yasa kullum in mun yi wannan magana muna roƙon Allahumma arzuqna bi shahada inda al-maut. Allahumma arzuqna bi shahada inda al-maut. Allahumma arzuqna bi shahada inda al-maut. Allah ya ba mu ikon yin shahada. Allah ya sa mu mutu ƙarƙashin shahada, gwagwarmayar addini don ɗaukar kalmar Allah.
To yan uwa, da Allah na san an dai ji wannan saƙo na Isa Ali Pantami na minti 2. Saƙon yana ƙunshe da abubuwa masu yawa. Bayan addu'a wa wanda duniya ittifaki duk mutanen da ya kira a cikin nan rumuz ne, jagorori ne na ta'addancin duniya gaba ɗaya, su Usama, su Maula Umar, su waye, Amirul Mumini na ma yake kiransu. Sannan kuma ya ce muna roƙon daga farko Allah ya sani, Allah ba su dama su je America su yi jihadi. Saboda Allah, ko an zo an ce America ta sa shi a watch list na terrorist, dan Allah an yi laifi? America ta yi laifi? Ba ta yi laifi ba. To amma mu ala halin wannan magana, mu dai mun san waɗannan mutane da ya kira yake musu addu'a jagorori ne na ta'addancin duniya gaba ɗaya, bil ittifaq wa bil ijma, an yadda cewa dukkansu 'yan ta'adda ne. Amma ya kira su yi musu wannan addu'a, kuma duniya ta ji wannan abin. Wannan ɗaya ne cikin dimis da muke da shi, samfur ne kawai muka bayar, saboda masu fitowa suna ta wani hayaniya, an kaman an taba wani ma'asumi ko an taba wani kiddisi, wani wanda babu irinsa. Ba ku da wani aiki sai zagi, sai zage-zage, kaman an taba wani ma'asumi. Ku kuna iya buɗe baki ku yi magana akan shehin duk wanda kuka ga dama, akan malamin duk wanda kuka ga dama, amma ku ga malamin ku, a'a, abin da ya faɗa da bakinsa kawai an fito an ce ya ce kaza, ba ku da wani abu sai zagi zagi, an ci mutuncin malam. Yanzu tunda akwai wanda ya ji na kira sunan Isa Ali Pantami nan na zage shi? Ba wanda ya ji na kira shi na zage shi. Amma magana ce ta gaskiya, gashi muryarsa mun danna. Yana son Allah ya bashi dama ya je America ya yi jihadi. Ya kira rumuz na jihadi, ya yi musu wannan abin.
Allahumma rzuqna bi shahada indal maut, Allahumma rzuqna bi shahada. Wata irin shahada? Irin shahadar da suka je Iraki suka dasa bama bamai suka yi irin wannan, irin shahadar da yanzu ISIS suke yin wannan abin, abin da kullun Shekau kullun an nuno shi a bidiyo, duk bidiyon Shekau ba bidiyon da ba zai faɗa ba, mu muna so mu yi shahada, ga irin shahadan kuma gashi yana maimaitawa. Tau ala iyalin wannan mu dai samfur samfur ne, samfur samfur. Billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai sitili. A fito a ce ƙarya ne, mu fito mu yi list ɗinsu, muna jera su 1 2 3 4 5, mu jero wa mutum su, hankalinsa ya kaɗa ya ji. In ka ji wasu maganganun, sai akwai wanda a cikinsu, billahi lazi la ilaha, a cikin wasu malamansu yake cewa ya gano kundin bala ka dasa bom, ka je ka faɗa bom ya tarwatse ka yi bindiga. In ji wannan malamin, ya ce ya gano wannan abin sunna ne, aka yi kabbara. Ya ce don haka muna roƙon Allah, Allah ya azurta mu shahada, mu je mu dasa bom mu tarwatse mu yi bindiga. Muna da ƙasar ɗin, za mu danna, za mu danna muku, lokaci muke jira. To amma mu wannan duk mu muna yi. Me matsayin wannan magana wajen gwamnati? Yanzu ni ina ɗan Najeriya in fito in yi wannan magana, meye gwamnati za ta mun? Ba in abin nan akwai kuskure a ciki, misali shi honorable ya gano cewan a wannan abu da aka yi ya faɗa kuskure ne, ya janye daga kai, shikenan. Ba ni ina kuskure, kowa ma yana kuskure, wannan honorable yana kuskure, ba wani matsala ba ne. Sai ya fito sai ya janye wannan magana. In ya janye, kalas, an shige gurin, shikenan. Ba ƙara fitowa mu ce shine kaza kaza ba, za mu ce a dama ya bar wannan magana. Wannan abu na ɗaya kenan, yan uwa. Sannan akwai ɗaya daga cikin ɗan uwansa wanda shi ma shahararre ne a Najeriya, kowa ya sani, kowa ya san wannan maganan. Idala, ku daina korewa, ku daina korewa. Kowa ya san waye Giro Argungu, kowa ya san waye Giro Argungu. Yan uwa, ji me yake faɗa. Yan uwa, a ji me yake faɗa domin
Kuna ganin awa babu Maula Umar yanzu?
Dan Allah yan uwa a yi haƙuri, za ku ji jagororin da Isa Ali Pantami ya kira, shi ma shi ya kira yake musu addu'a. Dan Allah a saurara.
Kuna ganin awa babu Maula Umar yanzu? Suna can suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Kuna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru? Ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗinnan jira muka yi masu aiko mana rijista, mu yi rijista a kwashe mu ko ƙasa namu ta san matan. Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji, wai ana na ana lalaben a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan Alka'ida, ko ana zaton akwai su Najeriya. Halan zato ka kai gamu. Kana neman 'yan Alka'ida, ganin kakai baka san su ba, gamu. Yan Alka'ida kake nema, mutanen Usama bin Laden, yan ƙungiyar Maula Umar, gamu. Don haka tun da kaji mu ne muna cikin su, faqad ma anta qadi.
To yan uwa, da Allah me ya rage? Me ya rage bayan wannan? Muna jiran su turo mana mu yi rijista. 'Yan ƙungiyan Alƙa'ida, 'yan Taliban su turo mana mu yi rijista. Ana cewa babu 'yan ta'adda a Najeriya, neman su kake, gamu. Yana faɗa, in ji shi ba. Gero kowa ya san waye matsayinsa a cikin Izala. To dan me za a dinga yaudaran mutane kawai, ba mu bane, ba mu bane? To wannan su waye? Malamin ɗariƙa ne wannan ko malamin wani ƙungiya ne? Malamin ku ne gashi. Kuma ba su isa su fito su ƙaryata wannan abun ba da ake gaya musu, ba su isa su fito su ƙaryata ba. Bayan wannan, yan uwa, bayan wannan, idan ma sun ce ba su yadda ba, a gashi gashi da sauransu, ai kowa ya san Bello Yabo. Bello Yabo dai kowa ya san shi, mai dura a sharɗin na malaman Izala, kowa ya san shi. Ya fito ya ce yan Boko Haramun yan uwansu ne. Kai har ma bayan ya faɗa ma, kwanan nan ma ya fito ya ce wannan maganar tashi ya ƙara jaddadawa yan Boko Haramun yan uwansa ne.
Su abinda sun kace jama'atu ahli sunna lidda wal jihadi, jama'a ne na ahli sunna. Kaga ƴan uwanmu ne, don mu ahli sunna ne. Don ga ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, ku kyamace su, ƴan uwanmu ne ahli sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwan su, mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure. In mutum ya zo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ɗine ba, a'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi tare. Don haka ƴan uwanmu ne, mu ba za mu yi.
To 'Yan uwa, kun ji, 'yan uwansu ne sun faɗa, kuma dama kafin ya faɗa ma mu mun san dama 'yan uwansu ne. Mu mun sani, mu mun sani. Wannan maganan wai yana fitowa yana ma maganan tawili, Shekau mutum ne, ni ma mutum ne. A to waye ba mutum ba? Mu ma mutum ne, shi ma mutum. Amma akan aikin da yake mu yan uwansa ne abadan. Shehunansa shehunanmu ne abadan. Koyarwansa irin namu ne abadan. Tunaninsa irin namu ne abadan. Amma kai fa duk iri ɗaya ne da nashi. To idan an fito wasu wawayensu a nan sai su yi ta zage-zage, an taɓa malaminsu, an taɓa ƙiddisi shehinsu, malaminsu wanda baya kuskure, suna kallon shi a mazaunin ma'asumi, eh, annabinsu da baya kuskure, haka suka ɗauka. To in ba haka ba, dan me na me zagi? Ni kawai na fito na danna gashi ga muryarsa, na kuma faɗa abin da shi ya faɗa da kansa. To me laifi na? Me ne na zagi? Kaga bai kamata a yi zagi ko a yi wani abu ba. Allah mai la iyaka, in kana da wani fikira cewa ya tuba daga kan wannan, sai ka sako mana kaset kamar yanda na saka, sai ka ce ya tuba, shikenan, kalas, an shige gurin, an shige gurin. Sannan yan uwa, idan mun dawo, babu wanda bai san Albani Zaria ba, ba wanda bai san Albani Zaria ba. Alhamdulillahi, wa shahida shahidun min aliha, wa shahida shahidun min aliha. Albani Zaria ya fito ya ce duk cikin malaman Izala karan kaf babu wanda ɗalibinsa bai shiga Boko Haramun ba sai shi Albani, shi shi kaɗai. Eh, sai shi shi kaɗai. Wata magana abin dariya, amma duk wani malamin Izala na Najeriya karan kaf, malamin Ahlus Sunna in ji su da faɗa, Ahlus Sunna in ji su da faɗa, suke gaya wa kansu wai duk wani malami da ka sani ɗalibinsa ya shiga Boko Haramun. To ala ayyi halin, ai mun san karin maganar da suke cewa kama ya kunul murabbi haka za ya kunul murabba. Yanda mai raino yake haka wanda aka raina shi ma zai zamanto. In malamin ba dan Boko Haramun bane, dan mai ɗalibansa za su zamanto yan Boko Haramun? Sauran malamai da ƙungiyoyinsu da bambancin masharabinsu da 'yan ɗariƙa da suwaye, me yasa ɗalibansu ba su zamanto 'yan Boko Haramun ba, sai ku ɗalibanku suka zamanto 'yan Boko Haramun? Ma'ana ku ma haka kuke, sai sa ɗalibanku. Ba in ji ni ba fa, ba in ji ni ba, ba in ji ni ba, kar ku ce shari muke musu, ba in ji ni ba.
A ɗaya ba, cikin Ahli Sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram.
Yan uwa, a ji da kyau.
A ɗaya ba, cikin Ahli Sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka, bai rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.
To yan uwa masu zage-zage, wasu ne nake kallo suna ta zagi, wallahi abin dariya. Za ka rasa azuminka a banza da wofi, za ka rasa azuminka a banza da wofi, sai ya zama da kayi kishin ruwa. Saboda gashi dai ni ba ni na faɗa ba, bari ƙara danna muku. Albani ne ya ce dukkan ku yan Boko Haramun ne, ba in ji ni ba fa, in ji Albani. Kai masu zage-zage da sauransu, in ji Albani, Albanin Zariya ya ce dukkan ku yan Boko Haramun ne. Ni kuma me nawa? Kana ta zagi, kai ka ci kaza kaza, ka kira sunan malamai na ka zaga na me? Ni ba nawa bane. Don Allah da Annabi, da Allah, da Allah, da Allah, da Allah da Annabi, eh, dan Allah a ji dai.
A ɗaya ba, cikin Ahli Sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka, bai rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.
To dan Allah zagi, in ka zage ni, ni kuma me nayi? Wa ka zaga? Albani ka zaga, shi ka zaga, ni ba ruwa na wallahi. Shi ka zaga, Albani gashi nan can yana cikin, in ma yana can Allah ya san yadda zai yi da shi. Shi ne matsiyaci, shi zaka zaga, ni ba ruwa na, shi ya faɗa. Da haka da Allah ya yi haƙuri, masu zagin nan ku yi haƙuri, ba ni na karzo man ba, ba ni na karzo man ba, Albani ne ya karzo man. Sannan kuma alhamdulillah tabaraka wa ta'ala, bayan haka Albani ya faɗi, bayan kafin mu je ga Albani again, ina so ‘yan uwa su yi min afuwa su ji wannan muryan na wannan bawan Allah da yake wannan maganan, su ji waye shi, waye yake wannan maganan, kafin na zo na yi musu bayani. Na farko in sa musu muryan ɗaya daga cikin wasu jigajigan Kuratan kartagan malamai na salafawa a duniya wanda ake kiran shi Adnanul Ar'ur. Su salafawan sun san waye Adnanul Ar'ur, sun san shi, sun san waye Adnanul Ar'ur. Ɗaya ne daga cikin jigajigan manya-manyan kuratan malaman salafiya a duniya. Ya faɗa, ya ce abinda Da'ish suke yi, kusan kashi 99.9 dukkansu 'yan wannan 'yan Boko Haramun, 'yan ISIS, 'yan kaza, muminai ne, salihan mutane ne, mukulisai ne. In ji shi ya faɗa, in ji shi, ba in ji ni ba. A duba yan uwa, a ji wannan maganan, kila ma in samu kwa.
التعبير الذي يطلقه بعضكم أو بعض القنوات أو ما شابه ذلك، يطلقون فتنة بين المجاهدين بمعنى بين كل المجاهدين، هذا غير صحيح وهذا غير مردود، بل هذا كذب. بل إن المجاهدين
يعني عندك مشكلة في التعبير كونه فتنة.
أحسنت.
طيب.
فمشكلة، لا مشكلة كمان تعميم بكل المجاهدين.
طيب، ما هو التعبير الصحيح اللي تبينا نطلقه الآن؟
هو طبعا فتنة. جميل، لكن وين المشكلة؟ إنه ليست فتنة بين المجاهدين كلهم.
يا سلام.
فنحن لم نرى هذا إلا بعد ما ظهر، وعن ما أقول إخواننا في الدولة اللي نحن نختصرها في داعش.
يعني تقدر تقول أن القضية قضية أشخاص فرادى فقط؟
أنا أؤمن الآن، ما أريد أن أخرج عن الموضوع، لكن أنا أؤمن أن 99% من إخواننا في داعش، 99% من إخواننا في داعش، أو إذا قلت 99.9، إن 99 من إخواننا في داعش مؤمنون مسلمون صادقون، مسلمون صادقون مخلصون، جاءوا للدفع سواء كانوا من داخل سوريا أو من خارجها، جاءوا ليدافع. إذن لا يجوز أن نتهم كل فرد، لا من هؤلاء ولا من هؤلاء، ولا نبرئ كل فرد من هؤلاء ومن هؤلاء.
بس تراك أعطيت نسبة كبيرة الآن، 99% نسبة كبيرة.
حبيبي، أنا أؤمن ما أقول وأنا أعلم ما أقول، وأقول هذا عن علم وخبرة، عن علم شرعي وخبرة في الواقع.
يا سلام.
To ‘yan uwa, kun ji wannan jawabin, wallahi wani kartagi ne daga cikin kartagan malaman Wahabiyawa a duniya. Kun ji abin da ya faɗa, 99.9 na 'yan Boko Haramun, na 'yan ISIS, na 'yan Da'ish, dukkan su muminai ne, salihai ne. Saboda Allah a daina raina wa mutane hankali, a gaya wa mutane gaskiya. Dan jarida har tambayansa yayi, malam, 99.9 ka ba su yayi yawa. Yace ni fa nayi imani da abin da nake faɗa, ka banni kawai. To saboda Allah, saboda Allah, saboda Allah da Annabi, haba izala, haba wa izala, a ji tsoron Allah, a fito in za a canza usulubin da'awa. Kafiri kafiri a daina faɗa, mushiriki mushiriki a wurgar, ɗan bidiya ɗan bidiya a jefar. Ku daina kawai, ku yadda cewa musulman duniya, a cikin fa musulman duniya gaba ɗaya izala ba ku wuce kashi 1 cikin 100 ba. Gaba ɗayan salafawan duniya ba su wuce 1 cikin 100 a cikin musulman duniya ba. Amma su suka addabi mutane da kafirtawa da mushrikantarwa da bid'antarwa, abu ya kai da dasa bama bamai. Kawai a zo a samu wasu masu dogon gemuna kawai su zauna suna raina wa mutane hankali. Ba mu bane ba, ku ne, ku ne, ƙarya kuke yi, ku ne wallahi, ku ne, ta yi muku zafi, ku ne. In za ku gyara, ku gyara. To in ma wani ya ce bai yadda ba, to za mu ce kai a salafiyancin ai kai ƙaramin ƙwaro ne, ko malaman ka na nan ɗin ma yara ne, ƙananun ƙwari ne a salafi wanda za ku ji su tsit, ba wanda ya isa ya ɗauko waɗannan maganganun ya danna su yadda muke danna su, ya yi musu raddi. In akwai basalafan da ya isa a cikin malaman salafawan Najeriya kaf, daktocinsu da wanda ba daktocinsu ba, su fito su ɗauko wannan maganganun su ce ƙarya muka yi musu, su danna su yi raddin magana. In gaskiya ne, su danna su yi raddin wannan magana. In ma ka ce ba haka ba, ƙarshe yan uwa, ƙarshe dan Allah dan Nabi, ga wannan mutumin da zan danna muku yanzu, shi yake jiran gado a Saudiya. Yanzu sarkin Saudiya da yake kai yana mutuwa, wannan ne zai hau, shine waliyul ahadi na Saudiya. Ya fito ya faɗa ya ce waɗannan salafawan Saudiya ce take kyankyashe su, yanda duk waɗannan mutanen banzan suka je jami'ar Madina suka ɗebo wannan virus ɗin, suka zo suka cika mana, su Ja'faru da ire-irensa suka zo suka cika mana a nan Najeriya gaba ɗayansu. Ga waliyul ahadi yana faɗa Saudiya ne ta kyankyashe su, kuma shi zai yi maganin su.
Shi zai yi maganin su, za su kori wannan abin. In ƙarya ne a saurara a ji.
الموارد، ولكن لديكم أفكار كبيرة وراديكالية، وقريبا ستسمحون للنساء بقيادة السيارات وتسمحون بالاستثمارات الأجنبية في بلدكم الجميل. لماذا الآن؟ وما الذي ألهم هذا التغيير في التفكير؟
الموضوع وأتكلم بالسياسة أو مواضيع خارج عن موضوع اليوم بشكل رئيسي، لكن سوف أعلق بشكل مختصر جدا. السعودية لم تكن كذلك قبل 79. السعودية والمنطقة كلها انتشر فيها مشروع الصحوة بعد عام 79 لأسباب كثيرة ليس المجال اليوم ذكرها. فنحن لم نكون بالشكل هذا في السابق، نحن فقط نعود إلى ما كنا عليه، الإسلام الوسطي المعتدل المنفتح على العالم وعلى جميع الأديان وعلى جميع التقاليد والشعوب. 70% من الشعب السعودي أقل من 30 سنة، وبكل صراحة لن نضيع 30 سنة من حياتنا في التعامل مع أي أفكار متطرفة، سوف ندمرهم اليوم وفورا. نريد أن نعيش حياة طبيعية، حياة تترجم ديننا السمح وعاداتنا وتقاليدنا الطيبة، ونتعايش مع العالم ونساهم في تنمية وطننا ووطن العالم. فهذا أمر أعتقد أنه اتخذت خطوات في الفترة الماضية واضحة، وأعتقد أنه سوف نقضي على بقايا التطرف في القريب العاجل. فلا أعتقد أن هذا تحدي، لأننا نمثل القيم السمحة والمعتدلة والصحيحة، والقضية معانا والحق معانا احنا في كل ما نواجهه. لذلك لا أعتقد أن هذا غلط.
Thank you, Your Highness.
To wannan dai wanda ya yi wannan jawabin shine Waliyul Adi mai jiran gado a Saudiya. Kaga duk salafiyancinka, duk izalancinka, duk ɗan galawandanka, duk cika gemunka baka kai shi ba. Shi yake biyan ka kuɗi ka ɗan galawandan, shi yake biyan ka kuɗi ka cika gemun, shi yake biyan ka kuɗi ka yi ta'addancin, shi yake biyan ka kuɗi ka kafirta, shi yake biyan ka kuɗi ka bid'antar, shi yake biyan ka kuɗi ka yi zage-zage. Ya fito ya ce Saudiya ba haka take da wannan aƙida na taɗarruf na ta'addanci ba. Ya ce don haka dole za su yi ƙoƙari su dammare wannan aƙidar, su kori wahabiyanci, su mamaye su gaba ɗaya, in ji Waliyul Adi na Saudiya. Dan Allah akwai laifi na nan? Meye nawa? Meye nawa? Meye laifin ɗariƙa a ciki? Meye laifin shehina? Meye laifin babana? Meye laifin wanda suka haife ni? Ina ganin wasu suna tarasa azumin su haka kawai dan na sa maganan shugaban Saudiya ya yi bayani akan Boko Haramun, ya ce za a kore su daga Saudiya. Jami'atul Islamiyya ita ce take kyankyashe wannan bala'i. To meye ne nawa? Me dan Allah meye nawa? Wannan kaɗan ne, ba mu ƙare bayan uwa. A saurara a ji wasu daga cikin jawabansu. Bayan an ji wannan, an ji bayanin wannan malamai. To a daga ƙarshe abin da nake so in kar bidiyon ya yi tsayi, in takaita, bidiyon suna da yawa. A Izala ku sani mafarin da yake jawo ku ku fada cikin wannan musibar da kuke ciki shine kafirtawa, mushirkantarwa, bid'antarwa. Wannan matakai uku, makaman nan guda uku, kafiri, mushiriki, ɗan bid'a. Wannan makaman sai kun jefar da su kafin sarƙar ta'addanci ta rabu da wuyanku. Amma matuƙar za ku kalli musulmi ku ce mai kafiri, ku kalli musulmi ku ce mai mushriki, ku kalli musulmi fi ahsanil ahwali inda kum an tusammihi bi mubtadi'. Musulmin da wai irin kun mai adalci kamar mu misali yan ɗariƙa, musamman ba ku misali lokacin da ake ta wannan kes ɗin, ana ta batun kaza kaza, ana ta batun ai mun yi maja da Izala, amma ba an yi majan zaka ji wai fi ahsanil ahwali sun mana adalci, sai su kira mu da yan bid'a. Dan Allah dan Annabi ku duba wannan abu. To kaga wannan ma'ana kawai wannan yana jiran ya gaya maka labule ne ya tara wuyanka, wannan labulen na kawwa zai yanka ka. Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka wannan aƙida da malaman ku suka ɗora ku na kafirta musulmai, mushirikantar da su, bid'antar da su, ya kamata ku janye wannan. Bari ku ji daga irin malaman su da suka ɗora su akan wannan shegantaka.
Bari ku ji wasu daga ciki.
Mu ga malam, muna so ya mana bayani kan wayannan fatin matukan ba su tsaye da musulmi ba, mu fita mu jefa kuri'a ko mu a gidanmu. Tambaya ta ita ce kenan.
Wannan yan uwa wanda ake mai wannan tambayan, Sama'ila Iblis na Jos. Wannan Sama'ila Iblis din shine aka tambaye shi me matsayin wannan fatin lokacin zaɓe, basu wan mutanen da basu tsai da musulmi ba, me matsayin su? Bari ku ji amsan da zai bayar. Har kuwai Izala tana da bakin tana fitowa cewa wai shi ɗaya Rubuci ya ce da a zaɓi musul da a zaɓi ɗan Izala gwanda in zaɓi ɗan Izalan da ba zai mun adalci ba gwanda in zaɓi Kirista, suke da bakin magana. To bari ku ji amsan Sama'ila Idris, wanda shine su suka asasa da su Gumi. Duk ku yanzu waɗanda kuke duk shan inuwar gemu bai kai ya makogaro ba, Sama'ila Idris da su Gumi su ne makogaran Izalan. Bari ku ji fatawan da suke bayarwa akan yan ɗariƙa, sannan ku ce mana ku ba ku ne yan Boko Haramun ba, to su waye?
Suna ba mu jefa kuri'a ko mu zauna a gidanmu. To wato tambayansa da yace in ba sai da ahlus sunna ba, in ba sai
In ba a tsaida ahalus sunna a zaɓe ba, yan uwa ku ji amsan.
Ba, shin za mu jefa katin mu masu ko ba za mu jefa ba? Ko kuma za mu je mu jefa abin nan? Wato anan yana maganar mushriki, duk maganar kafiri mun gama da shi tuntune. Sai aka
Ku yi haƙuri, ina kakkatsewa. Kun ji a nan yana maganan mushriki, dan maganan kafiri mun gama da shi. Kafiri shine kiristan da bai da addini. A nan ana maganan mushriki, ma'ana yan ɗariƙa su ne mushrikai. Sama'ila Iblis shi yake gaya mana wannan abun. Ku ci gaba da jiyan uwa.
Ce mana ga mushriki yau shine aka tsaye da shi, ku zaɓe shi. To kada ku zaɓe shi. Mushriki ba a zaɓensa, sai ya kashe kasa, ya kashe addini gaba ɗaya. Amma arne, wallahi arne yana fin mushriki alheri a kasa. Don menene? Yana bin dokan kasa. Yanzu ko wajen police, in ka iske musulmi mushriki da police wanda ya
Dan Allah ku ji, in ka iske musulmi amma kuma mushriki, arne yana iya fin musulmi ɗan ɗariƙa. In ka iske musulmi mushriki a lokaci ɗaya, ni musulmi ne kuma mushriki.
San dokan kasa, sai ya ce maka bai ga abin da zai hana mu wa'azi ba. To amma in police din mushriki ne, sai ya karɓi kuɗi a wajen mushrikai, ya ce shikenan, ba za a yi wa'azi ba. To kaga irin waɗannan in sun yi shugabanci mun ɓaci. Don haka kaga wanda yake bai mutane a abin nan right ɗinsu ya fi wanda zai hana mutane right ɗinsu. Akwai wasu police wanda na sani waɗanda suke ƴan ɗariƙo a yau, inda su ne da authority, duk gaba da ba ana ɗaure su. Don haka ne mushriki wala tagrabuhu abadan, ba zan ce maku jewa maza, kada ku yi kusa da shi. Duk fatin da take so ta faɗi, to ta sai da mushriki ta gani. Duk fatin da take so ta yi nasara, ta sai da ahlus sunna ta ga nasaranta. In tana son nasara. Don haka ne kada ku zaɓi mushriki ko kaɗan, ku riƙe katin ku a hannunku ku yi kyau. Su ahlus sunna din su in ko kuma su waɗannan masu fati din, in sun ga za su faɗi, su nemo ahlus sunna su kafa, su gani wato saukin abu, su ga abu. Tambayar mu.
To yan uwa kun ji, mu musulmai ne amma kuma a lokaci ɗaya mushrikai. Kar a tsayar da duk wani fatin da mushriki ya shiga ciki. Kuma amma yau kaga wani ɗan iska ya fito saboda bai da hankali, wai yana maganan wai shi ɗaya Bauchi ya ce da a zaɓi ɗan Izala, da a zaɓi ɗan Izala gwanda a zaɓi Kirista. Yana magana fa gashi an faɗa, ya faɗa ƙarara, amma shi wannan gaba ɗaya mushrikai ma yake kiran mu gaba ɗaya. To wannan shine mafarin tushen Boko Haram. Izala, in za ku canza, ga gurin da za ku canza. Amma ku yan Boko Haram kawai, wallahi tallahi ku ne yan ta'addan duniya. Wallahi tallahi Izala ne yan ta'adda. Wallahi ba duk Allah kansar wannan al'ummar, kansar wannan al'ummar, musibar da Allah ya jarraba al'ummar manzo Allah da shi shine Izala, Salafiya, Wahabiyya. Su ne musifar duniya, su ne musifar da musulunci yake ciki. Musulunci ba zai taɓa daina ɗanɗanar azaba da musifa in Wahabiyya, billahi lazi la ilaha illa ba su bar wani abin da suke yi ba. Kun ji? To bari ku ji Gumi. Kowa ya san wannan.
فإذا تطهرن فآتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
To daga wannan hukunci za ku iya ganewa gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Domin kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa. Ba shi ne kirki ba, kun gane? A'a, ita ai in ta balaga ba ta yi ba musulma ce, haka ne in tana yarinya tun ba ta balaga ba musulma ce. In ba ta yi ba shi kenan. Kun gane ko? To shi kenan, mai kare kahiri akan kahirci don kahircin da yake na abin nan. To wa ya faru na kanin mahili kuma suna tambayar kan haila.
To kaji, ita ba ma ɗan ɗariƙan ba ma, da wannan Kirista da wannan aya zaka gane gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa, ba ma ɗan ɗariƙan ba, 'yarsa ma ita ma ta shiga layi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka fitar da mu daga wannan musibar da Izala ta sa musulunci a ciki. Allah ka fitar da mu daga wannan musiba da Salafiya Wahabiya suka sa al'umman manzo Allah a ciki. Allah ya fitar da su, Allah ya fitar da al'umman manzo Allah daga cikin wannan musiba. Da haka yan uwa, abinda nake roƙo, ina roƙon duk wani ɗan ɗariƙa wanda yake bin ma'anan, in ya ga wani yayi zagi, kai kar ka yi zagi, saboda watan azumi ne, kar ka rasa azumin ka, ka yi haƙuri ka bar shi yayi zagin. Ai ma'ana inda yana da hujja, inda yana da hujja zai iya kawo hujjar da tafi nawa zai kawo. To amma tunda bayi da shi, zagin ne yake da shi, shi zai dan samu ya dan ji sarari a zuciyarsa. Karka damu, mutumin da zai in zai samu dama zai yanka ka, to kuma me dan ya zage ka? Wannan ai ba komai bane, wannan ba komai bane. To bari ku ji daga ƙarshe in ƙara danna muku murya Albani ya tabbatar muku da cewa Izala su suka kawo kafirta musulmai, su suka kawo rarrabuwan kai, su suka haramta samun zaman lafiya a tsakanin al'umman manzo Allah. Albani wanda ɗaya ne daga cikinsu, ka gani dai ana irga shi ɗaya ne daga cikin kartagan salafawa, Albanin Zaria wanda ya mutu. To idan Albanin Zaria ya fito shi ma da ta ƙure mai ya gane cewa Izala su suka kawo rarraba kai, dan ni na zo na faɗa kuma me laifi na? Bari ku ji.
Kai yanzu ɗan izala yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi? Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, a raba masallaci, a raba makabarta? Ma'ana ana kallon mu cewa ba mu san an yi wannan tarihin ba, yanzu za a haɗe da ɗan izala, shaiɗanin ɗan izala da ɗan fitiyanu, wai a ce wai ana raba kan musulmi dan uwar kuku.
Har da zagi, har da zagi. Su waye suka zo suka ce kar a ci yankan musulmi, a raba makabarta, a yi kaza? Gashi shi ya faɗa Albani. To dan Allah dan Annabi, me laifinmu? Me laifinmu? Ya kamata a yi mana adalci. Wannan abu ba ma yi don mu ci mutuncin kowa, muna faɗan mu abin da ya tabbata ne a wajenmu. Wanda yake ganin ba haka ba ne sai ya fito da irin nashi bayanin. Daga ƙarshe a zan ƙara danna maganan Isa Ali Pantami, saboda wanda suka hauro yanzu ba su ji ba, su ji maganarsa. Me Isa Ali Pantami ya faɗa? Yawwa, me ya faɗa? Wannan maganar ta 'yan ta'adda ce ko ba ta 'yan ta'adda ba ce? Yau mutum a Najeriya zai iya fitowa ya danna. Akwai lokacin da ake yayin Buhari, ana lokacin ana yawan ƙaunan Buhari, alhamdulillah, ana yawan ƙaunan Buhari sosai. Sai ya zamana wani bawan Allah ya je ya rubuta a jikin motarsa, ya rubuta BH, BH yana nufin Buhari. Sojoji da suka tashi sai suka kama wannan bawan Allah, suka kama shi, suka ce abinda wannan BH din yake nufi yana nufin Boko Haramun. Suka kama shi saboda kawai ya rubuta BH a bayansa, suka ce ai yana nufin Boko Haramun ne, suka kama shi. To meye hukuncin wanda a yanzu ya fito ya yi wa Usama bin Laden addu'a, ya yi wa Maula Umar addu'a, ya kira shi da Amirul Muminina, ya ce Allah ya bashi dama zai je Amerika ya aiwatar da jihadi? Sunansa meye? Ku nake tambaya jama'a. Sannan naga wasu suna tabbatin cewa a bada layi za a kira, a bada layi za a kira. Muna faɗa su yi haƙuri. In kana da wata tambaya ka faɗi tambayar ka nan, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu amsa, amma ba mu yi niyan za a kira a wannan lokaci ba, amma za mu samu lokaci sai mu buɗe layi in Allah yadda dan sauran jama'a da kowa da kowa su kira. Da haka yan uwa, dan Allah a saurari wannan jawabi na Pantami, da shi muke so mu rufe.
Kuma insha Allah ta'ala muna nan akwai ran da za mu tunkari Amerika da ikon Allah.
Kuma da ikon Allah, Allah zai rugurguza su ya tabbatar da addinin Allah. Ga 'yan uwa da dama, wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah ya jikan Ahmad Al-Fadil Al-Khalaili rahmatullahi alaihi. Allah ya gafarta masa kurakuransa. Dan adam ne iya da kurakurai a wurin Allah, Allah ya yafe masa. Wa kenan? Shine Abu Musab Az-Zarqawi. An haife shekara ta 1966 Christian era, in kai lissafi shekarunsa 40. Ya yi karatu na zamani mai a ƙasar Jordan. Bayan ya kammala daga nan ya yi hijira ya koma Afghanistan a ranar 1989 Christian era. Ya zauna a ƙarƙashin Usama bin Muhammad bin Laden, Allah ya masa rahama ya gafarta masa kurakuransa. Dan adam ne, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Bayan nan wani lokaci aka ba shi shi ma camp ɗinsa a nan Herat. Amirul Mu'minin Mulla Muhammad Umar hafidahullahu ta'ala ya ba shi camp ɗinsa ya buɗe. Ana farkon bayan 11 September aka ji mara mummunan ciwo a kafarsa, aka ɗauke shi aka kai shi Iraki, ya daɗe yana jinya. Bayan ya gama jinya, inda ƙarshe wannan gwagwarmayan Iraki ya zo, makiya Allah suka shigo cikin ƙasar. Ikon Allah ya tada camp ɗinsa, suka tinkari makiya Allah har lokacin da Allah ya sa aka zo aka yi suna kun ga yake ainihin rawa, taka rawa, duk da dai akwai abubuwa da ake nasaba gare shi na kurakure, wasu na iya tabbatuwa, wasu na iya yi wa sharri aka masa. Muna roƙon Allah ya yafe masa. Babu kokonto yana iya yin kuskure a ciki, don a matsayin sa dan adam ba ma'asumi ba ne. Wannan kullum mu ɗauka zai iya yin kuskure. Ayyukansa na ƙwarai muke roƙon Allah ya karɓa. Kula ga wannan, a lokacin suka zo suka yi bombing gidan da yake ciki da wasu jama'a da ke kewayensa su tara. Aka yi bombing din saboda tsabar yadda bombing ya ba a ma gane jikinsu, sai ainihin fingerprint aka gane cewa shi din aka kashe shi, wanda kauli rajihi ya tabbata da cewa an kashe shi. Shi yasa kullum in mun yi wannan magana muna roƙon Allahumma arzuqna bi shahada inda al-maut, Allahumma arzuqna bi shahada inda al-maut, Allahumma arzuqna bi shahada inda al-maut. Allah ya ba mu ikon yin shahada. Allah ya sa mu mutu ƙarƙashin shahada, gwagwarmayar addini don ɗaukar kalmar Allah.
To, ‘yan uwa, kun ji wanda duk wannan jawabi su yanzu ya rage wa su waɗannan daktoci na Izala da farafisansu da suwaye da shehunansu su fito su yi wa jama'a bayani a menene wannan magana na shi Isa Ali Pantami. Shi ma yana hawa sifika ya fito ya yi wa mutane bayani. Gwamnati in ta ce wannan maganan ba laifi ba ne, mun yar, ba laifi ba ne, wallahi ba laifi ba ne. In gwamnati ta wanke shi, yawonku. In gwamnati kuma ta ce wannan magana yana da ta'addanci, to yana alaƙa da ta'addanci, me mu ba mu da wani matsala a cikin wannan jawabi, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne, ya ba mu ikon guje mata. Wannan shine aqulu ma aqulu wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya karɓi ibadunmu. Ina daɗa jaddada wa 'yan uwa, dan Allah da Allah kar a ci gaba da waɗansu wanda suke ta zage-zage. Da Allah kai kar ka yi zagi, domin azuminka, domin azuminka, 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 ka kiyaye, yana iya ɓata maka azuminka. Wannan abu da muka yi, Allah ya gani, mun yi ne ba don mu ci mutuncin kowa ba, ba don mu zagi kowa ba, mun yi ne ba don wani abu ba, sai don mu ga cewa mun faɗi, mun nuna wa mutane hakikanin abin da yake faruwa da yadda aka sa gaba, domin ya zamana cewan ana abu ala basiratin, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma yan uwa, muna daɗa jaddada muku, duk waɗanda kuka ga suna ta zage-zage, ku sani cewan zagin nan da suke yi suna yi ne a mazaunin cewan da da bindiga harbi za su yi. Duk su ne. Kun ga ai abin da Albani ya faɗa, Albanin Zaria ya fito ya yi bayani, ya ce dukkan su 'yan Boko Haramun ne. To kaga ai ba mu muka faɗa ba, Albani ne ya faɗa. To don haka insha Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙon musu shiriya a gurin Allah. Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su in masu ganewa ne, in ba masu ganewa ba ne kuma Allah ya mana maganin su albarka Annabi, Allah ya kuɓutar da musulmai daga sharrun su, Allah ya tsare mu daga sharrun su albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dai babu shakka, kamar yadda wani dan uwa ya faɗa, Izala sun cuce mu, cuta kan sun cuce mu, sun cuci musulmi, sun cuci musulunci gaba ɗaya. Duk musibar da musulmai suke ɗanɗana a yanzu, Saboda Wahabiyawa ne. Amma da Wahabiyawa za su bar wannan wahabiyancin nasu da wannan fikirar tasu ta addini ta kafirtawa, mushrikantarwa da zagi da kashewa, da musulmai za su zauna lafiya. Wallahi da musulmai za su zauna lafiya. Da haka muna roƙon Allah, Allah ya mana luɗufi albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu sa'a. Wa sallallahu wasallam wa baraka wa ni'ma ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Duk mai tambaya ya turo mana ta mu'assasa anan, yayi mana message, gobe za mu tattara su mu amsa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.